Faɗi wata magana da ba daɗinta ake ji ba. Za ga kowa ya kafa kyamarar shi yana zage-zage a malaman addini. Shi basalafe ne, shi ɗan izala ne, shi wannan sufi ne, wannan yana Tijjaniya, wannan yana ƙadiriya, wannan yana shazaliya, wannan yana kaza. Amma idan gwamnati ta kira mu, ba a haɗuwa? Tsakaninka da Allah, gwamnati ba ta tara mu?
Ana haɗuwa, ana haɗuwa.
Eh.
Ana haɗuwa.
Gwamnati tara mu, mu ci abinci, a yi wasa, a yi tafi, a yi dariya. Akwai wani taro da muka yi babu daɗewa. Wallahi akwai wani taro da muka yi babu daɗewa. Duk wani wanda na sani kusa ne a nan ƙasar, in ban da Malam Ibrahim Zakzaky, shine kaɗai ban ga wakilinsa ba. In ban da Malam Ibrahim Zakzaky, shine kaɗai ban ga wakilinsa ba. Amma akwai wakilin izala, duk shugabannin izala da ɓangarorin su, kowane da shugabannin su sun zo. Duk wani basalafe da ka sani, ni na ga wanda yake dangantaka da shi a taron. Duk wani bakadire da ka sani, 'ya'yan Sheikh Nasiru Kabara da su aka ina ai ba su ne Kadiriya ba?
Su ne.
To akwai wakil, akwai su a cikin taron. Ai ne maka wannan misali ne. Sheikh Ibrahim Sale akwai wakilansa. Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ba dai kar kenan ba a Tijjaniya? To Sheikh Dahiru Usman Bauchi akwai wakilansa a wurin nan. Sheikh Balalau akwai wakilansa. Sheikh Sani Hajingir akwai wakilansa. Kai, wasu ma ba ma wakilai gare su, da kansu ma suka zo. Amma wallahi da na kalli taron sai in ta mamaki. In ce yanzu an jima fa da zaka je kowa ya koma majalisinsa, za kuma ka ji kowa yin abin nan, amma a nan wurin tunda gwamnati ta haɗa mu. To wannan nake so jama'a, mu ɗin nan tasirin da muke da shi a wajen al'umma, saboda har yau duk yadda za a yi a ƙoƙarin ɓata malamai, har yanzu dai su suke da sauran jama'a da za su iya magana, jama'a talaka su saurara. Har yanzu malaman addini su suke iya hawa mambari su yi magana a saurara, saboda 'yan siyasa kashi 98 ɗinsu sun ɗauka kamar yaudara ko su faɗa ba su cika ba, sun ɗauka shi ne siyasa.